بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 11 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu, shekarar Bature ta 2026. Wannan shi ne darasi na 444 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiyya. Makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiyya. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna karatu a ƙarƙashin tafsirin Suratul An'am, sura ta shida daga cikin jerin giyar surori na Alƙur'ani, surar da ta sauka a Makka, surar da ta sauka don tabbatar da aƙidar annabawa da tauhidi da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawa da shi, da kuma gwagwarmaya da da'awa ta annabawa game da kiran mutanensu su bar shirka da kafirci, su dawo ya zuwa ga tauhidi da imani. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 51, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi' la'allahum yattaqun." A yau za mu tashi aya ta 52. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. ولا تطرد الذين يدعون ربهم. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kuma kada ka riƙa korar waɗannan waɗanda suke bautata wa ubangijinsu Waɗanda suke roƙon Allah, suna bautar Allah bil ghadati, da safiya, wal ashiyi, da maraice, yuriduna wajhahu, suna neman dacewa da fuskar Allah, suna bautatawa Allah safa da yamma don Allah, ba don neman wani abu na rayuwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ka kori waɗannan da suke roƙon ubangijinsu, suke bautata masa bil ghadati wal ashi, yuriduna wajhahu, suna neman dacewa da fuskar Allah. Kada mu manta, a aya ta baya Allah ya umarci Annabi da yayi wa'azi da Alqur'ani. Suwa zai wa wa'azi? Su ne alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, su ne waɗanda suke tsoron tada su, wato suna da yaƙinin za a tada su ya zuwa ga Allah, suna tsoron tsayuwarsu a gaban Allah, masu imani da tashin alƙiyama, waɗanda suke tsoron tsayuwa a gaban Allah, su za ka yi wa gargaɗi, wato waɗanda gargaɗi zai amfane su. Laisa lahum min dunihi waliyyun, ba su da wani majibinci wanda zai jibinci lamarinsu, wala shafi'un, kuma ba su da wani wanda zai cece su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka gargaɗe su, la'allahum yattaquna, don su zama masu takawa, don su zama masu tsoron Allah, ta yadda za su bi umarnin Allah kuma su kiyaye hani da Allah ya. To a wannan aya sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala taqrudil ladina yad'una rabbahum, kuma kada ka kori waɗanda suke wato kiran ubangijinsu. Yad'una rabbahum, ya'buduna rabbahum, waɗanda suke bautata wa ubangijinsu bil ghadati, da safiya, wato shi da al-ghada din shine farkon yini, safiya, awwalun nahar, waqtud duha, suna roƙon ubangijinsu, wal ashiyi, suna roƙon ubangijinsu da maraici, suna bautata wa Allah safiya da maraici. To waɗannan kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama kada ka kore su, kada ka kore su. Ma alayka min hisabihim min shay'in, ba a ɗora maka hisabinsu a kanka ba, ma'ana hisabinsu ba a kanka yake ba. Wa ma min hisabika alaihim min shay'in, haka hisabinka ba a kansu yake ba, hisabinsu ba a kanka yake ba, haka hisabinka ba a kansu yake ba. Shine ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum, idan ka kore su, fatakuna min adh-dhalimin, to sai ka kasance daga cikin azzalimai. Wato waɗannan mu'minai masu rauni daga cikin masu imani, waɗanda suke zuwa wurinka suna bautata wa Allah Maɗaukakin sarki safiya da yamma, to kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a sa'ad da manyan mutane suka zo wurinka, to kada ka kori waɗancan muminan masu rauni. Wannan aya, al-Imam Muslim ya ruwaici hadisi daga sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda a gare shi. Sa'ad yake cewa nazalat fiyya hadhihi al-aya. Wannan ayar a kaina ta sauka. A wata riwaya Sa'ad ya ce nazalat fi sittati, wannan aya ta sauka akan waɗansu mutane guda shida, ni ɗin nan ina daga cikin su. Sahabi Sa'ad ya ce wata rana kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi sittati nafarin, wata rana mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wasu ƴan tsirarin mutane guda shida. Faqala al-mushrikuna lin-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai mushrikan Makka manya daga cikinsu, wato al-ashrafu wal aghniya, manya da mawadatan cikinsu, sai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, utrud haula'i, waɗannan talakawan ka kore su mana, la yajtari'una alaina, Kada su ja mana kaskanci, ka kore su idan kana so mu zauna tare da kai. Don haka kada ka haɗa majalisinmu da nasu. Qala, sai shi Sa'adu ya ce, wa kuntu ana wa ibn Mas'ud wa rajulun min Hudhayl wa Bilal wa rajulan lastu usammihima. Yace sai ni da sahabi Ibn Mas'ud da wani mutum daga cikin kabilar Banu Hudhayl da Bilal da wasu mutane biyu da ba ni iya ambata sunansu. Yace a wannan lokaci sai muke tare da manzon Allah, mana muna tare da annabi a wannan lokaci mu waɗannan mutane, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullahi dan Mas'ud da Bilal da rajulun min Hudhayl, ba mutum huɗu ba, sai ce wa rajulani, da wasu mutane biyu, lastu usammihima, ba ni iya tuna sunansu. To wannan magana da mushrikai suka ce wa annabi da ya kori waɗannan muminai masu rauni talakawa, ya kore su, in ya so su sai su zauna da shi. To sai sahabi Sa'ad ya ce, fa waqa'a fi nafsi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma sha Allah an yaqa'a. Sai wani abu ya darsa su a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa haddatha nafsahu, annabi sai yayi tunani a cikin ransa, to bari ya kori waɗannan talakawa, saboda yana kwaɗayin waɗannan manya daga cikin kafirai in suka musulunta, musulunci zai samu karuwa. Idan aka ba su dama, wala Allah su fahimci addini. To annabi sai yayi wannan tunanin. To nan take Sa'adu ya ce, fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da wannan aya. Allah ya ce, wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kuma kada ka kori waɗannan da suke kiran ubangijinsu, suke bautar Allah, bil ghada, da safiya, wal ashi, da maraice, yuriduna wajhahu, suna neman dacewa da fuskar Allah, suna bautar Allah saboda Allah da ikhlasi. Kai manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kada ka kore su. Wato kaga wannan hadisi sai ya zama shine dalilin saukar wannan aya. Kusan mafi yawancin malaman tafsiri sun ambaci wannan hadisi da hadisin sahabi Khabbab ibn al-Arat, hadisin da Imam an-Nasa'i da Ibn Majah suka fitar. Sai dai malamai suka ce abin da yafi inganci game da dalilin saukar wannan aya shine hadisin Sa'ad, wanda hadisin yana nan a cikin Sahih Muslim, saboda shi hadisin Sa'ad ya sarraha saukar ayar da sanadinsa, sannan a ciki akwai muwafaqa da lafazin aya, kuma shine hadisin da ya inganta, ya kuɓuta daga illoli a isnadinsa, kuma mataninsa ya kuɓuta daga nakara. Don haka wannan hadisi shine dalilin saukar wannan aya. Wato inna ma annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tunanin bari ya kori waɗannan talakawa, ya ɗan kusar da su, ya matsa da su, saboda a samar da wani majalisi na manyan mutane su kaɗai, masu kuɗi, mawadata, masu mulki ko 'yan siyasa. Sai annabi ya yi kwaɗayin in suka musulunta, idan suka yi imani, idan suka shigo suka taho aka tafi tare da su, to ko shakka babu musulunci zai samu ƙaruwa. To wannan tunani da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya, ayar tana hana shi aiwatar da tunanin da ya yi nufin aikatawa. Wato kada ka kori waɗannan talakawa, waɗannan masu rauni, ad-du'afa daga cikin al'abid wal ima wan nisa, da waɗannan talakawa kada ka kore su saboda waɗancan masu mulki ko masu kuɗi. Kaga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umurce shi kada ya kore su a nan, to kuma haka Allah ya umurce shi da ya yi haƙurin zama da su, ya zauna tare da su, ya haƙurtar da zuciyar shi wurin zama da su. Su suwa waɗannan waɗanda suke roƙon Allah safiya da maraice. Allah ya hane shi da kada ya kautar da idan shi daga gare su, ya zuwa ga wasu masu mulki ko masu kuɗi ko masu daraja, ya koma yana nufin ƙyale-ƙyale na rayuwar duniya. Sannan Allah ya hane shi kada ya yi ɗa'a, kada ya yi biyayya ga kafirai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya gafalar da zuciyarsu, ya sanya zukatansu cikin gafala, suka rafkana game da imani, suka bar addini. Allah ya hana annabi kada ya biye musu, kada ya musu biyayya. Wato Allah ya umarce shi a cikin wato aya ta cikin Suratul Kahfi da Allah ya ce: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta." Allah ya ce: "Wasbir nafsak", kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka haƙurtar da zuciyarka, ka tabbatar da zuciyarka, ka lallashe ta, ka haƙurtar da ita da zama da waɗannan alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, waɗannan talakawa masu bautar Allah safe da yamma. Haƙurtar da zuciyarka wurin zama tare da su. Allah ya ce: "Wala ta'du aynaka anhum", kada ka kautar da idanuwanka ga barinsu, ka koma kana kallon kafirai, kana kallon mawadata masu kuɗi, ka koma kana biyewa waɗannan masu mulki ko kuma waɗanda suke manya daga cikin mutane. Wato wala ta'du aynaka anhum, kada ka kautar da idanuwanka daga waɗannan talakawa ya zuwa ga masu kuɗi. Turidu zinatal hayatid dunya, ka tafi kana neman ƙyale-ƙyale da kwaɗayi na rayuwar duniya. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, kuma kada ka yi da'a, kada ka yi biyayya, kada ka biye wa waɗanda muka gafaltar da zuciyarsu daga ambaton. Wato su ne kafirai kenan, su ne manyan mutane waɗanda ba su damu da al'amarin addini ba, su ne al'ashraf wal aghniya, mawadata da masu kuɗi waɗanda ba su zo sun yi imani da kai ba. To kada ka biye musu a cikin wadatarsu, kada ka biye musu a cikin mulkinsu, kada darajarsu da matsayinsu da ɗaukakarsu wato ya sa ka karkata ya zuwa gare su, ka ƙyale talakawa. Wato kaga a nan yadda Allah ya hani annabi kada ya kori talakawa masu rauni, muminai masu bautar Allah safe da yamma, kuma a waccan aya ta Suratul Kahfi sai ya umurci annabi da ya haƙurtar da zuciyar shi da zama tare da su, kada ya kautar da idansa daga gare su, kada ya biye wa 'yan duniya daga cikin masu mulki da masu sarauta da masu dukiya daga cikin kafirai da fasikai. To kaga yadda Allah ya hana annabi a nan kada ya kori masu rauni, a can kuma ya umarce shi da ya haƙurin zama tare da su. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya umarci awwalur rusuli, shine farkon manzanni, Manzo Nuhu alaihi salam, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Suratu Hud. Allah Maɗaukakin sarki ya hana Annabi Nuhu da kada ya kori talakawa daga barinsa. Dan haka Annabi Nuhu da kansa ya ce: "Wa ma ana bi talidil ladina amanu", ni ba zan kori masu imani ba, muminan da suka zo gurina daga cikin talakawa, to ba zan kore su ba. A wani guri ya ce: "Wa ma ana bi taridil mu'minina", ni ba zan kori muminai ba, ba zan kore su ba. In hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun wa ma ana bi taridil mu'minin in ana illa nadhirun mubin. Ma'ana ni mai gargaɗi ne, ni mai wa'azi ne. Da na yi wa'azi suka taho suka yi imani, to ba zan kore su ba saboda ku masu kuɗi ko kuma masu daraja ko masu mulki ko masu mukami daga cikin kafirai. Me yasa Annabi Nuhu ya faɗi haka? Mutanensa ne suka ce da shi: "Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna." Mu muna ganin babu waɗanda suke bin ka su imani da kai in ba waɗanda suke kaskantattu daga cikin mu ba.
Talakawa waɗanda ba su da faɗa a ji a cikin mutane, masu rauni, marasa ra'ayi, badiyar ra'ayi, suka ce wa ma nara lakum alaina min fadlin, kai mu fa ba ku fi mu daraja ba, ya zaka ce mu imani da kai, baka fi mu kuɗi ba, baka fi mu usuli ba, baka fi mu komi ba, ya zaka ce mu imani da kai? Wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin. Sai suka ce bal nadhunnukum kadhibin, mu muna ganin ma ku din makaryata ne. Inda gaske ne, ta ya za a iya zama masu imani su ne talakawa, masu imani su ne kaskantattun mutane? Ya za a yi a ce kaɗai mabiyanka talakawa ne, bayi ne, ba su da kuɗi, ba su da wadata, babu mulki, babu sarauta? Wato kaga shi ne bal nadhunnukum kadhibin ɗin kenan. Wato wannan yana daga cikin hikimar Allah da ya sanya mabiya annabawa, masu imani da annabawa a karan fari, za ka tarar cewa mafi yawanci talakawa ne, masu rauni ne daga cikin bayin Allah. Amma masu kuɗi da masu mulki, to ‘yan kaɗan ne suke bin annabawa. Su ma ‘yan kaɗan ɗin sai an tirza, sai an tirza, an tirza, to sannan ne daga baya sai su. Amma mafi yawanci mabiya annabawa talakawa ne, masu rauni ne. Idan ka tuna hadithin Hirakal, hadithin Abu Sufyan yana nan a Bukhari, a sa'ad da sarki Hirakal malikun Rum ya tambayi Abu Sufyan a lokacin da ya titsiye shi, ya nemi masa tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci da mabiyansa. Sai ya tambayi Abu Sufyan ya ce, a ashraful qawmi ko a ashrafun nasi yattabi'unahu am du'afa'uhum? Manyan mutane ne suke bin Muhammad su yi imani da shi, ko kuwa masu rauni ne? Qala, sai Abu Sufyan ya ce, bal du'afa'uhum, ai talakawa ne, ai masu rauni suke imani da shi, ai babu manyan mutane tattare da shi, duk masu rauni ne. Sai sarki Hirqal ya ce, fakadhalika atba'u rusuli, to haka mabiya annabawa talakawa ne, ba masu rauni ba, ba masu daraja ba ne. To kaga wannan yana daga cikin jarrabawa ga masu kuɗi da masu mulki da manyan mutane masu faɗa a ji, masu sarauta a cikin al'umma. Wannan na daga cikin jarrabawa a gare su. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wannan aya, Allah madaukakin sarki ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa kada ya kori waɗannan talakawa muminai waɗanda suke bautata wa Allah. Sannan a ayar Suratul Kahf ya umurce shi da ya haƙurin zama tare da su. Malamai suka ce game da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, wasu malamai suka ce ai ya'buduna rabbahum, suna bauta wa ubangijinsu bil muhafazati ala salati al maktubati bil jama'a, mana suna kiyaye sallar jam'i, sallar farilla a cikin jam'i. Wasu malamai suka ce ya'buduna rabbahum, yad'una rabbahum, ya'buduna rabbahum bizikri, wato suna yi wa Allah zikiri. Wasu malamai suka ce yaqra'una alqur'ana, suna zaune safiya da maraice suna karanta alqur'ani. Kaga duka waɗannan ma'anonin ba ma'anoni ne da zaka nisanta su daga ma'anar aya ba. Yad'una rabbahum, yu'adduna as-salata al-maktubata 'ala al-jama'a, ay ya'buduna rabbahum, yadhkurunahu, yaqra'una al-qur'ana. Kaga duka zai iya ɗaukar ya'buduna rabbahum, yad'una rabbahum. Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum Yuriduna wajhahu ma alayka min hisabihim min shay' wa ma min hisabika alaihim min shay' fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗi a aya ta 53, Allah ya nufi bayyana yadda ya riƙa jarraba mutane, ya riƙa jarraba mawadata sashen su da sashe, wato ya riƙa jarraba masu kuɗi da masu daraja da masu mulki, ya jarrabe su da waɗanda suke talakawa ne. Allah ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Ci gaba.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Allah ta'ala ya ce wa kadhalika, kuma kamar haka ne, fatanna ba'dahum bi ba'd, wato muka jarrabi sashen su da sashi, wato muka jarraba su yasu yasu, muka riƙa jarraba sashen su da sashi, wato muka riƙa jarraba wato al-ashraf, manyan mutane masu daraja a cikin al'umma, muka riƙa jarraba su da kaskantattu daga cikin su, muka riƙa jarraba masu kuɗi mawadata da talakawa. Malamai suka ce wannan ya tabbata ne a sa'ad da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riƙa da'awa, yana kiran mutane ya zuwa ga tauhidi, yana kiransu zuwa ga musulunci. To sai manyan mutane suka yi girman kai, suka ƙi shiga, suka ƙi karɓan addini, suka ƙi yadda da da'awa. To sai aka samu talakawa, sai suka amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da shi, suka zo kusa da shi, suka riga waɗancan manyan mutane masu dukiya da masu daraja shiga addini, suka riga su karɓan imani. Sai waɗannan masu daraja da masu matsayi a cikin mutane suka riƙa cewa yanzu waɗannan mutanen, ma'ana Allah ya jarrabu waɗannan masu daraja da talakawa, liyaqulu, saboda su masu daraja manya daga cikin mutane su riƙa cewa a haula'i manna Allahu alaihim min bainina, waɗannan talakawan su Allah Maɗaukakin sarki yayi wa daraja, yayi wa baiwa, ba mu ba. Ai in har abin da suke akai gaskiya ne, mu muka fi cancanta mu fara karɓa. Idan addinin gaskiya ne, ai ba talakawa kamata a fara gani ba, masu kuɗi ya kamata. Idan gaskiya ne, ai bai kamata a ga kaskantattun mutane ba, kamata ya a ga masu mulki, a ga sarakuna, a ga manyan mutane, a ga masu faɗa a ji, ba talakawa waɗanda suke ba komai ba ne a cikin mutane. Wato kaga shi ne fatanna ba'dahum bi ba'd ɗin ke. Al'allamatu Shanqiti, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya ce ma'anar wannan ayar, ya ce annahum, ai su manyan mutane masu mulki da daraja, lamma ra'au anfusahum ahsana manazila, a sa'ad da suka ga cewa ai sun fi kowa matsayi, matsayinsu ya fi na kowa, wa ahsanu mata'an min du'afa'il muslimin, da suka ga cewa ai sun fi musulmi masu rauni dukiya, sun fi su dukiya, sun fi su matsayi, sun fi su manyan gidaje, Sun fi su manyan abeban hawa, sun fi su matsayi a cikin al'umma. I'taqadu, to sai waɗannan masu daraja da masu kuɗi suka ƙudirce cewa annahum aula minhum bi kulli khairi, ai duk wani alkhairi in dai imani ne, to mu ɗin nan manya masu daraja mu muka fi cancantar mu samu wannan alkhairin, ba ku talakawa ba. Wa anna ittiba'ar rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam law kana khairan ma sabaquhum ilai, ai inda imani da manzo, inda imani da Muhammad da alkhairi ne, to ba talakawa ne za a gani akan gaba, da mu ya kamata a fara gani a samu a ɗiban fati. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da martani, ya bayyana cewa hakan jarrabawa ne a gare su. Shi ne ce wa kadhalika fatanna ba'dahum, kamar haka ne muka jarraba sashen su da sashi. Allah ya jarrabi masu dukiya da matsayi, ya jarrabe su ba'dahum bi ba'din da talakawa, ana talakawa ne jarrabawa su, ya jarrabe su da talakawa, cewa abin da talakawan suke akai ba gaskiya ba ne ba, da gaskiya ne da su za a fara gani akai. Allah ya ce yayi wannan jarrabawa ne li yaqulu, dan su ce, wato al-ashraf wal aghniya, su masu daraja da dukiya, dan su riƙa cewa a ha'ula'i, yanzu waɗannan talakawan su ne waɗanda suke manna Allahu alaihim, Allah ya ɗaukaka su, ya karrama su da wani abu na addini da dacewa da gaskiya, min bainina, a cikinmu, ma'ana su ne kaɗai suka dace da alkhairi, ma'ana wannan abu ba gaskiya ba ne ba. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce alaysa Allahu bi a'lama bishakirin, ashe Allah ba shi ne mafi sanin waɗanda ya cancanta su gode masa ba? Ma'ana Allah shi ya fi sanin waɗanda suke gode masa, suke imani da shi, shi kuma yake datar da su ya zuwa ga addinin gaskiya. Wato wannan aya sai ta zama kamar ta yi daidai da ayar da Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Maryam, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa kam ahlakna qablahum min qarnin ahsanu athathan wa ri'ya. Allah ya ce alƙarni nawa muka halaka, ƙarnoni nawa muka halaka waɗanda suka gabace ku, ku mutanen Makka, waɗancan da muka halaka su ahsanu athathan, sun fi ku athath, duk wani abu na duniya da ake mallaka to sun nasu ya fi naku kyau, amma Allah ya halaka su. Wari'iya, sun fi ku kyawun shiga da ado, amma da ba su imani ba mun halaka su. Ma'ana matsayinka da dukiyarka da ɗaukakarka da mulkinka, in har baka yi imani ba, baka shiga addini ba, to ba zai amfane ka ba. Sannan talakawan da suka riga ka shiga addini, suka taho suka karɓi addini, to wannan jarrabawa ne a gare ka, da wuya in ba Allah ya dace da kai ba, da wuya kai imani. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Fatanna din shine ikhtabarna wabtalaina wamtahanna, wato mun jarrabi masu dukiya, mun jarrabi wato waɗanda suke masu daraja daga cikin mutane, su ne al-ashraf wal aghniya. Allah ya jarrabe su, Allah ya jarrabe su da talakawa. Talaka yana kan daidai, yana kan imani da shari'a, su kuma suna kan kafirci. Wanda zaka ga mafi yawancin dalilai ko asbab ɗin da ke sababar da kange da yawancin mutane daga imani, daga ciki akwai dukiya, akwai mulki. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulka. Mulki yana sa mutum in an yi mishi da'awa ya ƙi karɓa, in an kiraye shi zuwa ga addini ya ce inda gaskiya ne ai da su ya kamata su fara karɓa. To kaga wanda duk ya kasance a haka sai ya tattaka tsantsan cewa duk sa'ad da aka kira shi zuwa ga addini, to ya iyakacin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya amsa wannan matsayi da wannan dukiya da mulki da yake da shi, kada ya kange shi daga shiga addini da karɓar da'awa ya zuwa ga hanyar Allah.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'a'lama bish-shakirin wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina. Allah madaukakin sarki ya ce kuma kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo wurinka, to ka marhabance su, kada ka kore su, ka mutunta su, kada ka kyare su. Faqul salamun alaikum, ka ce aminci ya tabbata akan ku, amincin Allah ya tabbata akan ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangijinku ya wajabta wa kansa rahama ga bayinsa. Annahu, lallai yadda al'amarin Allah yake shi man amila minkum su'an bi jahalatin, cikin ku wanda duk ya aikata mummunan aiki bisa ga jahilci, wanda duk ya shirka ko ya kafirci ko ya saba wa Allah bisa ga wauta, thumma taba min ba'dihi wa aslaha, bayan ya aikata laifi sai ya tuba kuma ya kyautata aikinsa, to yana daga cikin rahmar Allah, fa annahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, zai gafarta masa, rahimun, kuma Allah mai rahma ne, Allah zai ji kansa. Wato wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya umurci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da karrama dukkan waɗanda suka zo wurinsa daga cikin muminai waɗanda suke talakawa ne masu rauni. Allah ya umurci Annabi da ya girmama su, da ya karrama su, kada ya kore su. Shi ne wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, kuma idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo wurinka, faqul salamun alaikum, to kace da su amincin Allah ya tabbata akan ku. Wato kaga Allah yana umurtar sa da ya karrama su, yana haninsa daga kada ya kore su, wato kada ya kore su, kada ya kore su daga alkhairi. Allah madaukakin sarki sai ya bayyana cewa ya wajabta wa kansa rahama akan bayinsa. Allah madaukakin sarki ya ce annahu, lallai yadda al'amarin Allah yake, man amila minkum su'an, wanda duk cikin ku ya aikata mummunan aiki, ya aikata shirka ko sabon Allah, bi jahalatin, bisa ga wauta da jahilci, thumma taba min ba'dihi wa aslaha, to bayan ya aikata wannan laifi sai ya tuba kuma ya kyautata aiki, fa annahu ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, zai gafarta masa, zai masa rahama. A wata riwaya Allah madaukakin sarki yake cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahma innahu man amila minkum. Wato sai ya zama a riwaya ko kira'ar innahu man amila minkum madadin annahu, sai ya zama sabuwar magana ce, isti'nafi ne, jumla ce sabuwa da ba ta da alaka da wacce ta gabace ta. Wato kenan sai ya zama faɗin Allah da ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma, a bisa kira'ar da muka fi sani cewa annahu, to jumlar tana da alaka da jumlar kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Wato yadda al'amarin Allah yake cewa ya wajabta wa kansa rahama ga bayinsa, shine wanda duk ya aikata mummunan aiki bisa ga wauta sai ya tuba kuma ya kyautata aiki, Allah zai gafarta masa, ya masa rahama. Kaga jumlar karkenta na da alaka da farkonta. Amma a bisa kira'ar innahu sai ka ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ya rubuta wa kansa rahama ga bayinsa. To yanzu jumla ta cika, ma'ana ta cika, sai ya zama innahu man amila minkum, ai yadda al'amarin Allah yake shine cikin ku wanda duk ya aikata su'an, mummunan aiki, bi jahalatin, da wauta, thumma taba min ba'dihi, sai ya tuba bayan haka, wa aslaha, kuma ya kyautata aiki, fa innahu ghafurur rahim, to lalle Allah shi mai gafara ne Kuma mai jin kai ne. Kaga a bisa ƙira'ar innahu da fa innahu sai ya zama isti'nafi ne. Dama ƙa'ida, idan jumla ta zama musta'nafa, jumla ta zama isti'nafiya, kuma ya zama za a fara ta da inna ko anna, to wajibi ne alhamzar nan a yi mata kasra. Ana yana daga cikin wuraren da ya wajaba a yi wa alhamzar inna kasra shi ne idan za a fari magana, ko kuma magana idan ta zama sabuwa ce, an ƙare wata da ta gabace ta. Faksir fil ibtida wa fi badi isila wa haythu inna li yaminin mukmila aw hukiyat bil qawli aw hallat mahalla halin kazurtuhu wa inni fi amali. Wato annahu ko innahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ko fa innahu ghafurur rahim. Allah sai ce wa kadhalika nufassilu al-ayati.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Wa kadhalika nufassilu al-ayati, kuma kamar haka ne muke bayanin ayoyi filla filla, muke rarrabe ayoyi, mu yi bayani, mu buga misali dan a fahimta ai imani. Walitastabina sabilul mujrimin, muke bayani filla filla saboda hanyar mujrimai ta bayyana don a ƙaurace mata, kada a bita. Wato kaga shine wa kadhalika nufassilu al-ayati din. Nufassilu al-ayati shine nubayyinu al-ayati, kamar haka muke bayanin ayoyi. Wato at-tafsilu shine at-tabyinu din, wato shine ayi maka daki daki, abinda Bahaushe ke cewa gwari gwari, ayi maka filla filla, a buga misali, a musanya maka da wani, a kawo wani misali. Manufar haka shine hanyar mujrimai, hanyar mutanen banza ta bayyana a gare ka don ka ƙaurace mata. Shine walitastabina sabilul mujrimina. Walitastabina din shine walitazhara, ma'ana saboda hanyar mujrimai ta bayyana, a ganta, a gane ta, don a kauce mata, a ƙaurace mata, kada a bi ta. A wata ƙira'a walitastabina sabilul mujrimin, kamar yadda muka karanta. A wata ƙira'a walitastabina sabilal mujrimin. A wata walitastabina, waliyastabina sabilul mujrimin, waliyastabina sabilal mujrimina. Ma'ana waliyastabina ko tastabina sabilal mujrimin ko sabilul mujrimin. Wato kaga yastabina ko tastabina sabilal mujrimin da nasba ko sabilul mujrimina. Wato kaga malamai suna kallon wajihin wannan kira'ar ko kira'o'in nan yana bayuwa ne zuwa ga abu huɗu. Abu na farko, wato sabil din muzakkar ne ko mu'annath? Duka Qur'ani yayi isti'malin sa a matsayin muzakkar da mu'annath. Walitastabina, kaga sabilu mace ne ke, waliyastabina sabilu namiji ne ke. Sannan sabilal mujrimin da nasba a matsayin maf'ulun bihi na fi'ilin yastabina ko tastabina, sai ya zama fa'il ɗin fi'ilin wato kinaya ne, dhamir ne mustatar a cikinsa, taqdiruhu anta. Wato sai ya zama yana koma zuwa ga sabil idan da tastabina ne a matsayin mu'annath, ko kuma wato ya zama taqdiruhu huwa idan yastabinu ne, wato yana koma zuwa ga as-sabil idan aka yi isti'malin sa a matsayin muzakkar. Wato kaga walitastabina sabilul mujrimina ko walitastabina sabilal mujrimin ko waliyastabina sabila ko sabilul mujrimina. Wa kadhalika nufassilu al-ayati, kamar haka ne muke bayanin ayoyi dalla dalla, insha Allah. Walitastabina sabilul mujrimina, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله، قل لا أتبع أهواءكم، قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kul, ka ce da waɗannan kafiran, inni nuhitu, lallai ni an hane ni, an hana ni, an a'budu alladhina tad'una min dunillah, an hana ni na bautata wa wanda kuke kira koma bayan Allah. An hana ni na bautata musu, an hana ni na kiraye su, an hana ni na bi su, na riƙe su a matsayin abokan tarayya ga Allah. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biye wa kafirai akan shirka da kafirci da suke. Kuma Allah ya umarce shi da ya faɗa musu, ni an hane ni an a'budu alladhina tad'una min dunillah, an hana ni na bautata wa waɗanda kuke kira ba Allah ba. Wato duk waɗanda gumakan nan da su mushrikan Makka suke bautatawa, Lata da Uzza da Manata da duk wani abun bauta, Allah ya ce wa annabi ka ce da su kai an hana ka. Waye ya hana manzon Allah? Shi ne Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ka ce da su inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah. Kaga tad'una min dunillah shine ta'budunaha. Ina so ku lura da kyau. Ka ce ni an hana ni da bautatawa waɗannan alladhina tad'una ay ta'buduna kenan, waɗannan da kuke bautatawa. Wato kaga addu'a ibada ce. Duk sa'ad da ka riƙa kiran wani ya kawo maka ɗauki da agaji, ka riƙa neman taimakon wani, ka riƙa neman ɗauki da agajin wani a cikin abin da ba wanda zai iya sai Allah, ko kuma yana iyawa amma baya nan a wurin, matacce ne. To idan ka riƙa kiran shi ya biya maka buƙata, ka aikata shirka, ka bautata masa. Dan haka idan ka riƙa kiran Shehu Dan Fodiyo, ko ka riƙa kiran Tijjani, ko ka riƙa kiran Inyasi, ko ka riƙa kiran wani malami ko wani shehi, kana kiran shi ya taimake ka, kana kiran shi ya agaje ka, ko ya baka lafiya, ko ya yaye maka cuta da damuwa, ko ya baka jari, ko ya baka haihuwa. Wannan kiran da kake mishi bautata mishi kake yi. Wannan wa'azin aka yi wa wani ɗan ɗariƙa, sai ce to idan Gumi aka kira fa?
Allahu akbar.
Sai na ce shirka ne, bautata mishi. Idan Gumi ka kira, kai ba Gumi ba, kowa ka kira, ko manzon Allah ka kira, ka ce ya manzon Allah ka taimake ni ka kawo mana ɗauki, ka aikata shirka, ka aikata kafirci. Wa ake kira? Allah kaɗai ake kira. Ba a kiran kowa sai Allah. Wa aka hana ya kira wani a wannan ayar? Manzon Allah ne. To shi kanshi an hana shi ya kira wani sai Allah, an hana shi ya bautata wa wani sai Allah. Don haka shi ma in ta rikicewa yake kira? Allah yake kira. Da aka je Uhudu, da aka za a yi Badar, wa annabi ya roƙa? Allah ya roƙa. Don haka kai ma Allah za ka roƙa ba annabi ba. Wato za ka roƙi wanda annabi yake roƙa in ya shiga cikin buƙata, in ya shiga cikin damuwa, in yana neman yayewar wata damuwa, Allah yake roƙa, to kai ma shi za ka kira, ba manzon Allah ba. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah. Kace da su lallai ni an hana ni na bautata wa wanda kuke kira ba Allah ba. Idan sun yadda da abin da ka faɗa shikenan, sai su taho su shiga musulunci, su yi imani, ku ci gaba da bautata wa Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Idan ba su yadda da kiran da kake musu ba fa, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce kul, ka ce musu la attabi'u ahwa'akum. To tunda ba za ku bi ni akan tauhidi da shiriya ba, to ni ba zan bi ku akan son zuciyarku ba. Dan abin da kuke yi ba addini ba ne ba, soye-soyen zukata ne. To lalle ba zan bi ku akai ba. Shine kul, ka ce da su la attabi'u ahwa'akum.
To ni ba zan bi son zuciyarku ba. Idan na bi son zuciyarku bayan shiriyar da nake akai, qad dalaltu idan, kenan na bata daga tafarki madaidaici. Wa ma ana minal muhtadin, to sai ya zama ban kasance daga cikin waɗanda suke shirye ba. Ma'ana idan na bi ku na bar tauhidi, na kama son zuciyar da kuke akai na bautar wani Allah, kenan na bata, wato na kaucewa abin da yake daidai, kuma na kasance kuma ban kasance daga cikin waɗanda suke shiryayyu ba. Wato wannan aya a cikin ta akwai salo na tattaunawa. Ka ce da su an hana ni na bautata wa wanda kuke bautatawa, kuma kun yadda da abin da nake a kai? Idan suka amsa maka i, to sai ka ce ku taho mu bautata wa Allah, ku bar shirka da kafirci, ku dawo zuwa ga tauhidi da imani. To kaga shike. To idan ba su yadda da abin da kake kiransu ba fa, ba su yadda su bar shirka ba, ba su yadda su bar kafirci ba, sai Allah madaukakin sarki ya baiwa annabi mafita, ya ce ka ce da su, ka kuma cewa da su la attabi'u ahwa'akum. Ana idan har ba su bar abin da suke akai sun bi ka ba, to kai kada ka bar addininka na gaskiya da tauhidi ka bi nasu. Kada ka bar tauhidi ka biye wa shirka. Kada ka bar musulunci ka biye wa son zuciya. Idan ka bar addini, ka bar tauhidi, ka bar musulunci, ka biye wa son zuciyarsu, to shikenan ka bata daga tafarki madaidaici, kuma baka kasance daga cikin shiryayyu ba. Shine qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah qul la attabi'u ahwa'akum qad dalaltu idhan wa ma ana min al-muhtadin. Kamar yadda na faɗi, tad'una min dunillahi ay ta'budunaha. Dan haka duk wanda ka kira ba Allah ba, ka aikata shirka. Tad'una ta'buduna. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kaga yastakbiruna an du'a'i, du'a'i ibadati ke, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa an la akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna. Kaga tad'una din shi ne ya'buduna. Dan haka duk wanda ka kira wanda yake ba Allah ba, ya kai bawan Allah, ka kiraye shi akan wani abu da ba wanda zai iya sai Allah, ka kira shi akan abin da yana iyawa amma baya nan, ghaib ne, matacce ne, to ka aikata shirka, sai ka tuba ga Allah. Idan ka mutu kana haka, ka mutu mushriki. Allah ka tsare mana imani. Allah madaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله، يقص الحق وهو خير الفاصلين.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. Allah ya ce qul, ka ce da su ya kai Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana mai tabbatar musu cewa abin da kake akai kana kan hujja ne da shari'a da wahayi da bayani. Qul, ka ce da su, inni ala bayyinatin min rabbi, lallai ni ina kan hujja da ta zo mini daga wurin Ubangiji na, ma'ana ina kan abin da ya yi mini na wahayi, ina kan shari'ar Allah, shine bayyinatin min rabbi. Ni akan haka nake, addinin da nake akai addini ne na Allah, saukakke ne daga wurin Allah, wahayi ne daga wurinsa, shari'a ce da ya umarce ni da na kasance akai kuma na bi ta. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Annabi yana kanta. Allah ya ce wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun.
Kada ka bi soye-soyen zukatan jahilai waɗanda ba su san Allah ba. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabi, ka faɗa musu, inni ala bayyinatin min rabbi, lallai ni ina kan hujja da bayani da ya zo mini daga wurin Ubangiji na. Wa kadzabtum bihi, ku kuma kafirai kun ƙaryata haka. Mana ina kan gaskiya ko kun ƙaryata, abin da nake akai shiriya ne ko kun saba masa. Ma indi ma tasta'jiluna bihi, da kuke cewa idan har da gaske kai manzo ne, to ka ce azaba ta zo mana, ka ce a halaka mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ka ce da su, ma indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke gaggauta wa kanku na azaba ai ba a hannuna yake ba. Allah ya ce wa annabi ka faɗa musu, ma tasta'jiluna bihi, ai ma tasta'jiluna bihi min al'azab, azabar da kuke cewa inda gaske ne ta zo, ai ba a hannuna take ba, ba a wurina take ba. Inil hukmu illa lillahi, hukunci ba na kowa ba ne sai da Allah. Ma'ana hukunci yana tabbata ne kaɗai ga Allah. Yaqussul haqqa, Allah shi ke bayyana gaskiya. Wa huwa khairul fasilin, kuma shine mafi alkhairin masu rabewa, kuma shine zai rabe ya tsaida hukunci tsakanin ni da ku. Allah madaukakin sarki sai ya ce a aya ta gaba.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. قل, Allah ya ce ka ce da su, ya kai manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, law anna indi ma tasta'jiluna bih, inda abin da kuke gaggauto wa kanku na azaba inda a hannuna yake, laqudiya al-amru baini wa bainakum, da tuni wani labari ake yi ba wannan ba.
Allahu akbar.
Laqudiya al-amru baini wa bainakum, da tuni wani labari ake ba wannan ba. Mana da tuni Allah ya yi hukunci, ya hukunta al'amarinsa baini wa bainakum, tsakanin ni da ku. Allahu a'lamu bil zalimin, lalle Allah shine mafi sanin azzalimai, wato su ne kafirai mushrikai. Wa indahu mafatihul ghaib, kuma a wurin Allah mabuɗan gaibi suke, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai Allah. Wannan nassi ne akan cewa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Kuma Allah ya umurci annabi da ya faɗa wa kafirai cewa qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba. Gashi ya ƙara maimaitawa, wa indahu mafatihul ghaibi. Wannan bayanin annabi ne sallallahu alaihi wasallama da yake wa mushrikan Makka da umurnin Allah. A wurin Allah mabuɗan gaibi suke, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai shi, wato sai Allah. Wato kaga wannan ya tabbata, wato abin da yake ƙara tabbatar da haka hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da aka ruwaito daga Salim daga Abdullahi dan Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mafatihul ghaibi khamsun, mabuɗan gaibi biyar ne, ba wanda ya san su sai Allah. Sai annabi ya karanta wacce wadancan ayoyi ko waccan aya ta ƙarshen suratul Luqman da Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa ba wanda ya san gaibi sai Allah, ba wanda ke saukar da ruwan sama, ba wanda ya san abin da ke cikin mahaifa, sai shi, ba wanda ya san me zai aiwatar gobe, ba wata rai da ta san inda za ta mutu. In mun zo gobe za mu waiwayi wato wannan aya da waɗancan bayanai insha Allah ta'ala. Wa indahu mafatihul ghaibi, a wurin Allah mabuɗan gaibi suke, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, kuma Allah yana sane da duk abin da ke kan tsandaurin ƙasa da abin da ke cikin teku. Malamai suka ce an abbar fi'il ɗin da ya'lamu, wato da siga ta mudari. Siga ta mudari tadullu ala al-hadi wal istiqbal, ma'ana Allah tuni yana ya san abin da ke cikin wato albar wal bahr, kuma duk abin da zai ci gaba da faruwa Allah madaukakin sarki tuni yana sanar da shi. Wato sanin Allah ba wai na da ne banda yanzu banda gobe banda ci ba, a sanin Allah ya kewaye kowane zamani, tun daga jiya da yau da gobe da jibi da duk ma yadda zaka faɗa. Shine wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, ma Allah madaukakin sarki yana sanar da duk abin da ke cikin albar, shine tudun ƙasa, wal bahr, da abin da ke cikin teku, wato duk halittun da ke ciki duka Allah ya san su. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wani ganye da zai yanke ya faɗo face sai Allah yana sane, yana da ilimi game da sa'ad da zai yanko ya faɗo. Shine wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da zai yanko ya faɗo, illa ya'lamuha, face sai Allah yana da cikakken ilimi game da shi. Wala habbatin, babu wata ƙwaya da za ta zan fi zulumatil ardi, a cikin duhun ƙasa, wala ratabin, babu wani ɗanye, wala yabisin, babu wani busasshe, illa fi kitabin mubin, face sai yana cikin wannan littafi mai bayani. Littafi mai bayani, wasu malamai suka ce shi wato asalin Lauhul Mahfuzi, kamar yadda wato asalin muka bayyana a karatu kusan huɗu da suka wuce. Wato shine alkitabul mubin din, shine Allahul Mahfuz. Wannan ayar nassi ne da ke tabbatar da cewa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi ta fuskar wahayi. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Shi yasa ba wanda ya san yaushe za a yi tashin alƙiyama sai Allah, har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha 'inda rabbi, qul innama ilmuha 'inda Allah. Dan haka yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar, shi ya tabbatar wa da kansa kuma ya keɓance kansa da sanin gaibi. Wannan ayar da abubuwan da muka karanta a baya nasu ne akan haka, ma'ana Annabi ya faɗa wa mushrikan Makka, Ubangijin da nake kiran ku ya zuwa ga bautarsa, to shi ne wanda yake da cikakken ilimi, masaniya game da duk abin da ke gudana a cikin halittunsa, yana sanar da halittunsa da duk abin da ke cikinsu. To sai mu kwana a nan, idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu waiwayi wannan ayar insha Allah ta'ala, sannan sai mu tattauna game da darussa da fawaid da muke iya koya daga cikin waɗannan ayoyi insha Allah ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك.
آمين.
وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.